Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani abin baƙin ciki, abin takaici. Yau a ce uwa ki tsugunna ki haifi ƴarki, wai ki rinƙa tsoron ƴar. To ke ƴar ba kya tsoron Allah ne? Ta ci kashinki, ta ci fitsarinki, ta ɗauki cikinki wata 9, ta raine ki kusan shekara nawa kina gabanta mahaifiyarki. Wani irin azaba kike gana mata da har mahaifiyarki ta zo tana tsoron ki? Kuma ke a matsayinki na uwa a ce ke za ki ji tsoron ƴar da ta haife ki, ƴarki ta tashi daga bacci ki zo kina gyara mata inda ta kwanta. Ƴarki, ƴar da ta kika haifa a cikinki saboda kina tsoronta, ke kuma ba kya tsoron ranar da za ki gamu da Allahn da ya halicce ki ne? Subhanallahi. Wannan ai ƙazamar rayuwa ce. Wannan ai ba rayuwa ba ce. Wani irin abu, wani irin rayuwa kuke yi wannan a cikin gida? Ke kika haife ta ba, ba fa ita ta haife ki ba, amma a ce kina jin tsoron ƴaƴanki? Wannan wani irin rayuwa ne? Ku kuma ƴaƴan kuna so ku gama da duniya lafiya? Gaskiya ke uwa ce, gaskiya zan gaya miki, bai dace abin da kike yi ba. A ce kina tsoron ƴaƴanki, ke kika haife su ba su suka haife ki ba. Kamata yayi ki gaya musu su ji, ba su za su gaya miki ki ji ba. Waye ya haifi wani kenan tsakanin ke da su a matsayin ki na uwa? Wallahi amanar da Allah ya baki, Allah sai ya tambaye ki. Saboda gudun kar ki ɓata ma ƴaƴanki rai, sai ki bar su su yi abin da suke so tunda kina tsoron su. To wallahi za ki gamu da fushin Ubangiji tun a duniya in baki gyara ba. A matsayin ki na uwa, an san uwa da jajircewa akan ƴaƴanta, to ki jajirce, ki jajirce. Zan yi baƙin ciki a ce irin wannan rayuwar zaki ta yi a rayuwarki ta duniya, a ce har ki koma ga Rabbus samawati. Ko kuma ƴaƴa a matsayinku na mahaifiyarku, ya kamata ku ba ta daraja na uwa. Kuna ba ta daraja na uwa amma ba yadda ya kamata ba.